Kin yarda, kin amince wa kanki, kin san ba zan cuce ki ba. To ban ga dalilin da zai sa ki watsi da umarnina ba.
Da ya sani, a duk yawancin lokuta bakin da ke cike da haƙora ya fi wanda bai da haƙora sharri.
Na so a ce kin tausaya wa kanki, kin riƙe maraicinki.
Ya yi sani, ba zan ki umarni ba. Zuciyata ba za ta iya haƙura in har ban aure kamar
Eh, daidai.
Yaron nan kawai mu tura shi Jalingo ya je can ya zama sa ya fi.
Haba malam, aikin nashi kuma ba.
A can ba sa aiki? Ba sai ya aikin a can ba tun da dama can ne jiharsa ta asali?
Malam, ka haifi ɗan a cikin naka kuma ka kasa tankwara shi da kuma tura shi can can kuma waye zai iya tafi da shi?
Ba ni da kowa a can da zai riƙe, dangi na duk na can ne suke yi.
Amfanin tando ya zamto cewa akwai mai a cikinsa gaskiya. Tun da yaron nan ya ɗauko maganar auren nan, ya kamata ka agaza masa a ga cewa ya in so sauran shi sai ya tafi da lamarin.
To ai dai can mazubi ne ko? Kuma in ba a samu man aka zuba ba, a iya zuba wani abu, ba lallai sai mai ba. Kenan wato ni kawai sai in kare rayuwata in tare a wajensa kawai wajen nema masa aure ko? To yanzu da to nan gidan haya ne, idan an yi auren sai ki gaya min wani waje kika tanadar mai inda zai zauna.
To wannan dai ya zama ƙarshe dan Allah dan Allah.
To na ji. Zan duba.
Har yanzu na ga karanci halaye na, amma kuma kai baka gaya min abubuwan da kake so ba da abin da ba ka so ba domin na kiyaye.
Gaskiya ne. Asiya, ina matuƙar alfahari da ke da kuma ɗabi'unki. Amma gaskiya ban san yadda rayuwar aure na za ta kasance da ke.
Saboda me?
Ina nufin ni dai a rayuwata gaskiya babu abin da na wasa irin haihuwa da wuri. Ba na son na haihu.
Saboda me?
So, ki bi ni a hankali. Wato haihuwa wani nauyi ne da mutum yakan ɗora wa kansa wanda ɗayan ko da yake ke mace ce, kina da raunin tunani. Kuma na san magana za ta ɗan yi miki nauyi a zuciya. To amma ni babban buƙata ta shine amincewa.
Soyayyar da nake yi maka ba za ta bari in bijire maka ba. Na gode.
Wala kama abinci da kuma ba za ka kawo ba. Mutum da kuma tare da wasu wulaƙancin abinci. A ba ta wani kuma da kucan da mai gidansa.
Baba, ba ni da wani abinci a gidan nan sai na mijina. Haka nan ka tashi kake shigowa hannu na dukan cinya, ba yadda kake kullawa. Amma sai ka zo ka hayyaci mutane. To sai ka jira sai an ɗora ko kuma ka shiga kicin da kanka. Ko ka jira ka jira kada in ya zo ku ci tare.
Kuma ke
Eh, eh, kai ba, eh. Kai ba ne zance ba zancen abinci za ka yi ba. Yarinyar nan fa wannan tawa Asiya da nake son ta aure ka.
A na yi so dai.
Yo, in ban yarda ba fa. Wani ne ma dama ina auren ina tana auren ƙani to ta ƙi in ban da maganganu da take gaya mu a gidan nan har da cewa haƙoran da suka cika baki sun fi bakin da ba haƙora. Ka kafa nan ka kaji. Ba da ƙwarai.
Wai ya ma kuna ne. Dan Allah dan Annabi. Wani kyakkyawa ne ko kuma mummuna ba iya take wulaƙanci haka?
Kyakkyawa ne mana.
Wani mutum Allah ya tuba ne mai kamar da ƙungiyar kamun kaya. Ni na da wannan dan Allah. Ga ɗan bakin yaro haka na algashi algashi uwar ta kyakkyawa. Ba zai kyau da mu da da.
Ta manta da ikon Allah.
Yau kada zama ba ya fi so ba Allah.
A'a, ni baka fa mijina kyau ba.
Ke ba shi kayan bakin zan ka samu awon gwamnati.
To kuma haka menene?
Baki na?
Kai shashin ce kai ke haɗa da kai kai da abin da ake son a ƙulla ka ɗauko. Ka hoto ya ba.
Allah. Kai ba ma shi kuwa. Kai ba kuwa ba. Kuma ta ce ba ke ba. Kai ke ma ni kai ba. Kai ya sa ka mutum dan Allah ya.
In dai wannan magana ce, ai babu damuwa. To Allah ya saka da alheri Allah. Allah Ubangiji ya bar zumunci. Na gode ƙwarai.
Ai muna da godiya. Duk mutumin da ya ce yana son naka, kai ya kamata ka gode masa. Ba abin da ya kawo kana sai ƙaunar haɗa zuri'a da
To Allah bai yaushe yake ne ya kamata in waiwayo ka saboda a je inda aka kwana a sauran magana?
Well, ka bani sati.
To ba kuma Allah.
Sai ka zo sai ka je da.
To Allah ya saka da alheri. To zan koma.
Za ka koma?
A ta lafiya.
Assalamu alaikum.
A ba kuma
So, yawa. Mahaifin Kamal ne ya zo kan maganar auren Asiya da shi Kamal. So, ki nemi Asiyar ku yi maganas don a tabbatar da magana ɗaya. Na ba shi sati 2. Kin gane?
To amma.
Amma ne?
Kanin dama.
Dama ne. Look, yarinyar nan duk da girman jikinta da kike gani ba ta wuce a sa ta gaba mata faɗa ba. Kuma yarinyar nan ta yi makarantar ta ta ƙare, yanzu aiki take, ba abin da ya rage mata face ta yi aure. Ko kuma mun ta gaba mana yanzu muna kallon ta. Kamata ba. Ta samu miji ta yi aure. Kin gane? Obey before complain.
To sir.
Da ya kamata yanzu in maka na yi. Ka shiga cikin mutunci na da rigata, an duba, na nemar maka, an kalli wannan ɗan an baka. Saboda haka babu abin da zan ce, kuma ba na so yi min wani bayani. Abin da ya rage yanzu kawai ya rage naka.
Kamar kai yanzu mai ka tanada?
Amma da jini to kuka yi kaje kuma tafiya ta tafiya ta.
Kada ka jana insha Allah.
Allah ya ma albarka. Allah ya taimake ka. Allah ya ba da sa'a. Ma albarka. Me haka? Lafiya? Lafiya?
Gaskiya, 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 gaskiya.
Sun kaga irin ta.
Gaskiya ne ban gidan mu, gaskiya ne ban gidan mu gidan gaskiya.
Tsaya.
Gaskiya ne gidan mu zan bari. Gaskiya, abin ya ishe, gaskiya.
Kun kawo gidan nan ka je ina? Kana da ido kuma?
Ba, amma kuma dole a san abin da ya kan Asiya, dole, dole.
Kaga wannan magana duka bar mu. Ni na san abin da zan yi a kai. Ka je bakin ka kai shiru ka bani da magana.
Ita ce ni kaɗai na kowa baƙin jini a duniya.
Ba ka da baƙin jini. Ba ka da baƙin jini. Illa dai ɗan yau da ba ka tursasa shi, amma na san inda zan bullo mata.
To ya jama'a da mai biyu, da mai biyu.
A kuma kar ka da kigar ruwa mana.
A ya gaskiya ne.
Duran na zaune. Ha?
Hawa, wallah gaskiya, gaskiya dole.
Ha, ha, ku taimake ni.
Bismillah. Kamar su ta ango amarya ba kya laifi. To ɗan daga min fuska na gani mana. Yawwa. Kin san wani abu? Yau ba rana ce ta kunya ba, illa rana ta farin ciki tamkar daren idi. A yau babu abin da zai wa baki na birki illa kunya. Kuma ina jin kaina yau tamkar bawan da aka yanta.
Gode Allah, Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan lokaci. Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah ya sanya wa auren nan albarka. Kamar da Allah ka riƙe ta hannu biyu, ka ga amana ce aka dora maka a hannunka. Ke kuma amarya, ki bi mijinki sau da kafa. Aure bautar Ubangiji ce, ba abu ne na wasa ba. Kin ji ko? Yawwa, Allah ya ba ku zuri'a ɗaya ba. Allah ya sa kamar yadda muka haɗu yau, kuma Allah ya ba ku ƴaƴa na gari. Ina muku addu'a Allah ya ba ku zaman lafiya. Yi na yi barna ba, kin ji amarya? Kamar duk wani haƙƙin aure da Allah ka tabbatar kana ba da shi. In ba haka ba Allah zai tambaye ka.
Ka gani ni ne Allah ya ɗora maka a hannunka. Ke kuma Allah da Annabi. Kada in ji an ka ƙara. Yawwa. Kada in ji kuma ya kai ƙara ki wani. Ki zama ɗaya ta gari mai biyayya. Ubangiji Allah ya sa mu ba ku albarka. Abin da za ku haifa kuma Allah ya sa musu albarka.
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah. Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah ya taimaka. Allah ya ba da zaman lafiya. To za ku koma? To na gode madalla. Na gode. To Allah ya
Kamar, ni dai gaskiya ni na gaji shan wannan ƙwayoyi. A ce mutum a cikin gidan da bayan da wani aiki sai dai shan wannan ƙwayoyi. Ni dai na gaji. Zan iya.
Wato laifi biyu ma kenan, wai tusa a gaban su kai ranar biko.
A dai san yadda za a yi.
Kin gane ko? Wannan ba irin waɗancan na baya ba. Wannan ƙwaya uku kuma kowane ɗaya a matsayin na shekara. Gashi. Ta san ba da yi ba. Ba za ka kawo baki sha ko?
Haba malam. To shi kenan sai dai a zuba musu idanu. Iyakacin da kenan da ci ta kwanta ta yi katon kashi babu haihuwa. To ban yadda ba.
Eh, gaskiya. To, haka ne. Lalle dai ya kamata dai a bincika din gaskiya. A cikin lamarin.
To ka gama dai da sake wai an dafa kaza an bai wa mai kaza kai. Aure shekara da shekaru, shekara da shekaru, amma har yanzu ba an ba labari. To abin da nake so ai aje a duba. Idan juya ce ba ta haihuwa, to ya sauwaƙe mata. In ya sauwaƙe mata, in ya so sai a aura masa wata.
Yayi, to amma kuma idan shi ne ba shi da lafiya fa ya zaki?
Eh, to wannan sai mu nema mishi magani. Yawwa, dan ba za mu tsufa haka mu tafi ga Allah amma ba mu ga ɗan dugungunin jikokinmu ba. Kai za ka so haka?
To amma fa sai a bi a hankali. Gaskiya.
Domin sai inda ƙarfi na ikari. Ba za ta yi ba. Kenan babu dare babu rana, shi kenan muna ganin jikokin mu yanzu muna cewa namu ne. To da sake. Wallahi mun gaya. Dole ne, dole ne asibiti a je a duba ki a asibiti. Idan ne abin da gagare ki sai ki koma gida. Shi ke nan ki a gidan ba zai yi. Idan ya zo, ya same ni. Ka ga mai muguwar hali.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Hasiya, ba ki da kanco a wannan lamari. Da kika ce na da miki, har kika siya, kika biya.
Ina yake son in sa kaina? Gabana ga kura, so yake in bana na saya ake.
Tsaya a gaya miki. Ko da mata yaro cin take ba ta ƙarko.
To yaya? Dan me ma ba za a ce masa mahaukaci ba? Ya yanzu kamar Mansur a ce wai har yana ma tunanin ya sa wa jaki linzami?
Kabir, wato ba daɗi kamar Mansur a ce ya kai manzalin ai masa aure, amma bai nutsu ba, ya sa shashanci da shiririta da shirme a cikin harkarsa.
To, wani ma kuskure ne mu mu zira masa ido ya ci gaba da abin da yake kuskure ne. To amma fa zamani ya zo da canji sabanin yadda kai kake tunani. A sa shi a gaba ko ka masa duka dan kana gaba da shi ko ka farfasa masa baki kamar da ko da yaushe tunanin kai yake akan haka. To akwai kuskure a yin haka. Kai kaga illar ciya za ka masa baki ka san ba.
To amma ya yanzu saboda Allah ni wasu idan a gaba yake, in a gaba yake ni ya sai abin da yake maka yana gaba kuma ni bai mun ba kuma kai sai nuna maka shashin shi.
Abin da za a yi, ka ƙara haƙuri. Ni na san ta hanyar da zan bullo masa, kuma kai ka san irin horon da aka yi. Horo ne na a tirsasa mutum ko ya yarda ko bai yarda, ko da sarransa ko ba da sarransa ba, ka gane?
To shikenan, shikenan.
Allah sauka.
Ma a ce kawai mutum ya zo.
Ka san da rayuwa take tana buƙatar haƙuri da wannan. Allah a ina labarin harkar ta polo?
Ya ta da ba dai, sai dai kawai dan kuɗaɗe da suka ɗan yi ƙasa.
Ai ka san yadda yanayin kasuwa take, ko karfawa ce, wata ta yanka guzuma, wata ran ta yanka mai mai. Amma dai akwai wani yaro yana bayan mu, Lieutenant Colonel dan mutanen ta gari ne, ga abin da ya gada kenan.
Na san shi. Yana da yawan mai zai. Shi ai na jihar ne yanzu.
Ai Najeriya ya maka. Ka san ta ma zuwa suka yi. Asalin su mutanen mun sani.
Na san shi, abin da akwai ni ina da ya san ma ya san ni dan uwanka ne.
Ake ya sani ko? To ko
To suna da alaƙa da irin wasu ko da wurin ko ba sani ba da ya san shi.
Kamar na fi son zuciya ne wa kaina hukunci. Ina so ka bambanta ni tsakanin fari da albashi.
To menene me ya faru tukuna?
Iyayenka sun tsane ni saboda rashin haihuwa.
To su suke auren ki?
Ba sa aure, kai kake aure. Amma suna da haƙƙi a kanka.
Ke na fa fara gajiyar da
Sai ka ce? To shi ke.
Wato ba aikin ne ba na so ba ko ni a ce sai na je Congo na yi waɗansu satin course ko wani training, shi ne nake ganin ba zai yi ba.
Haba Kanal. Haba Kanal, ai idan kai haka ma ka ba da mu. Ya za a yi abokananka su tafi Congo kai ka zauna? Su dawo su koma birgediya kai kana kan. A gaskiya, haba, wace irin juriya ce ba kai ba? Eh? Haba namijin mazaje. Gaskiya ne ba zan so su dawo samu ran na birgediya kai kana kanal ba.
Madam.
Na'am.
Zan je.
Yawwa, haka yayi. Na ji daɗi wallahi da ka tafi. Tafi ci yadda ka saba zuwa ku dawo, amma a da a fi karan ɗin na ai ba zan ji daɗi ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. No problem. I will go. Definitely.
Shi kenan.
Kamar ina son gobe zan je asibiti awo, kaji.
Ki je ne?
Zan je asibiti awo.
Ke, look. Kar ki sake mun magana akan wannan banzan abin naki. Duk abin da kika ga zaki yi akan sa, kar ki je ki ba ruwana da shi. Dan Allah ki tashi. Daga ƙarshe ka sai kuma mana tashi mana amma.
Allah ya baka haƙuri.
Malam, a gaskiya kana yawan saka damuwa a cikin zuciyarka. Komai ya zafi fa maganin shi Allah.
Nana, zaman bakin ciki da ɓacin rai da nake yi a garin nan shine ya ishe ni. Ni na zama kuka, ina zaune ku ɗaya lafiya lau, amma ɗana yana ta ja min masifa iri-iri. To yanzu babbar masifa dai yanzu saboda Allah yanzu mun zo mun wa yarinyar nan cin mutunci. Daga ƙarshe ba haƙƙinta ba ne, Allah ba zai tambaya ba? To kuma yanzu yan uwanta masu faɗa aji. Kin ga farar hula ba a ƙasar nan ciwon mutum mutunci yake rasa inda zai kai kara. To bare soja. Kina kallon matan nan ta zo nan ba fa soja ba ce, kawai tana da alaƙa da soja. Amma gidigir gidigir ta zo ta nema da soja soja a nan cikin gidan kina kallo. To ina ga in sojan ne ya zo me za a yi? Saboda haka dai ni yanzu kawai na yanke hukunci kurin abin da za mu yi kurin. Na annabi ya yi ƙaura. Jalin ba za mu koma.
Malam, Jalingo ka ce?
Eh.
Yanzu ki amma ɗan da kake na ɗanka na cikin ka.
To in ban kyamace shi ba, in ya ci gaba da ja mana masifa da ni da ke da ƙarshe kin san yadda za ta tsaya.
Wannan dai kauce-kaucen da kake yi, Aminu Tsigi Tsila na sarauniya duk shi ke zuga ka.
To in ba zuga ni ba ke ba ki da hankali ba ki ganin abin da matan nan ta zo ta mana a nan gidan? Kin san abin da kuma za su yi nan gaba? In an mana ɗin me zai faru, me za a yi? Ba abin da za a yi.
Ko ma Jalingo kai shanu gare ka? Ko kana da shanu a Jalingo? Ni zan iya ɗaukar ƙwaryar nono a yau ki da ni in ce zan yawon tallan nono? Ko wace sana'a zan yi manje Jalingo?
Idan mutum ya je gari ya ga mutane da jela, shi ma ba sai ya gita tsumma ya ɗaura ba. In muka je garin muka tarar ayaba suke nomawa, mangwaro ne, rake ne, ba sai mu yi ba, me abin da muke yi a nan daga lahira aka rubuto aka ce sai mun yi wannan dole? Ni yanzu dai kawai kurin ki shirya kaya ko. Na riga na gama yanke hukunci kurin Jalingo gobe.
Shikenan.
Ka san halin mu mata da makirci da kaidi. Shedan ma zagi yake mana.
Wani zunubin ba da wani zunubin ake maganin sa ba?
Ba mamaki.
Mai haskakawa ya haska mai ganowa shi ne na tsanwa da bari zancen ƙwaƙwalwa lura da ni karki mun aikin.
Shasharan nan da an kaɓul.
Ban san cewa ƙadangarun bariki ba su da mutunci ba sai a kai.
Banza dabba ɗan ƙadangare irin ka.
Amma ke da aka yi wannan mahaukaci.
To shi kuma matsayin shi a wuri yadda ka ɗanɗana min wannan masifa, Allah na yi tawassali da Annabi ya ɗanɗana maka.
Wannan haka ki faɗa wannan magana?
Yadda ka gane Allah zai iya kashe maka a wannan yar, to haka zai iya kashe ka kuma baka aure ta ba.
Ɓarawo ne, ɓarawo ne, ɗan fashi ne. Na fuskance ka. So ne ka tuka mun tuwo a tulun kasa kwashewa.
Hadarin kashi iskarsa tusa ce. Ka fita gaban mun gida.
La haula fi sha'anillah.
To ke kanki kuma ba kina son ki cuce ni ne? Ki kana da shi amma kai baka da hankali.
Ni din ma?
Manya manya ji ƙanana. Juya kwarcin tufa wai wuta ta ƙarfe ai ya gama karar.
Ni sana'a ta gaskiya ta fi ƙarfin rumfa a kasuwa.
Tsalle ɗaya za ka yi ka faɗa rijiya. Sai kai dubu baka fito ba.
Asiya, na sake ki saki ɗaya. Kin samu mijin da yake da ra'ayin haihuwa, sai ku yi aure. Amma ba ki sani, ba zan iya zama a ƙasar nan ba, domin na san ko ba daɗe ko ba jima, ɗan da kika haifa zai iya nema na a matsayin mahaifinsa. Wassalam.
Sani. Da Allah, ina masu gidan ne?
Mai gidan ai ba nan yake.
A'a, ba mai gidan ba, wanda suke haya a gidan.
Ai sun daɗe da shi.
Da Allah, ko za ka raka ni gida?
Ai sun koma garin su ne can Jalingo.
Na gode.
Ke, me ya faru? Ki je ki ɗebo kayayyakin ki.
Zan so zauna a can. Daga nan Allah ya sauke ni lafiya.
Zaman ki ke kaɗai a can akwai haɗari, musamman irin halin da kike ciki.
Ina zan nemi 'yar aiki ta taya ni zama.
Shiga ciki.
Na bar gidan ba kowa. Zan koma.
Shiga ciki. Ki ɗan jira ta kafin ta dawo daga
Oyo. Oyo. Laure. Laure. Yaya? Zo ki kira min. Tashi, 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 tashi. Je kira min, tashi, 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 mu shiga. Sannu, sai kira min yayi Zainab. Sannu, sannu, ya haƙuri, je da ya haƙuri ta. To, ya. To, je da ya haƙuri, sannu. Kira min yayi Zainab. Ya haƙuri.
An ga gidan jaririya? Eh. Yawa sannu. Sannu. Hasiya, tunda Allah ya sa kin samu lafiya, ya kamata a ce kin yi aure. Musamman ma kuma gashi baki da idda.
Ya yi Zainab. To ni yanzu wa zan aure? Gaskiya ni tsoron maza nake gida yanzu. Domin ganin nake da halin su ɗaya.
Haba, Hasiya, wani irin tsoron maza? Kin manta da Mansur?
Anti Zainab, Mansur. Mansur ba.
Ta bai kamata a ce kin manta da Mansur ba.
Ai shi ke. To na yadda, amma gaskiya sai na yaya yarinya.
Alhamdulillah. Alhamdulillah Hasiya, na gode. Na gode. Amma zan so a ce ina nan aka yi wannan bikin. Saboda haka a bari sai mun dawo daga waje. Tunda kin san za mu fita kwanan nan.
To shi
In Allah ya dawo da mu sai a yi bikin. Amma wannan alƙawarin da kika min na ji daɗi.
Yanzu Anti Zainab idan kin tafi sama a ina zai dinga hutu?
Salmanu?
In kun tafi.
Ga gidan Alhaji Kabiru? Na zai riƙa hutunsa.
Alhaji Kabiru zai iya jurewa da halinsa, kin san fa halinsa fa.
To ya zai yi, ba babansa ba ne? Haka nan za mu bar shi. Ba komai, ni zan tafi. Amma na ji daɗin wannan magana, ni kin gama komai. Assalamu alaikum. Shigo.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya aiki?
Kin ga sako na ko?
Eh, na gani. Amma ban fahimci abin da take nufi ba.
Kwas ne za ku je ku yi na shekara 4 a ƙasar Kamaru, cikin garin Yawunde. Kuma za ku yi aikin shekara 4 kafin ku dawo. Kuma ki sani, ku huɗu kawai aka ɗiba daga ƙasar nan. Da na cikin shiru.
‘Yata nake tunani kawai nake yi.
Gaskiya ban da abinki. Ai ɗa na kowa ne, ba sai mai ce ta ‘yan magana. Ba kin yarda ba? To ki kai ta ga iyayenta mana.
Shi ke, zan yi tunani.
Oyoyo, oyoyo,
Yawa, kana nan lafiya wallahi kuwa. Ni dai ina tunanin tafiyar ne.
Saboda me ke kuwa?
Gaskiya, saboda tunanin Fadila kawai da nake shi ne yasa.
Me zai hana ki barta a hannuna har Allah ya dawo da ke?
Idan na bar miki, nauyin da yake kanki yana da yawa. Kuma shi ne yasa kawai nake. Kin ci abinci? Fadila, Fadila. Ai, menene? Me yake so? Me yake damun ki? Eh?
Kan hannunki na dama.
Can?
Eh, yana shan shi can kina hango shi.
Na gode.
Nan ne ofis ɗinsa.
Na gode. Ya. Amin alaikum salam.
Ki kuwa?
A ce ta shigo.
Allah ya taimake ki.
Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Ina gajiya. Na gajiya. Ana buƙatar taimako ne?
Kwarai da gaske.
Na.
‘Yata ce na kawo.
Saboda me?
An tura ni kwas Yawunde, wanda akalla zan yi tsawon shekara 8 a can kafin na dawo. Na kuma ba inda ya cancanta samu kulawa ta musamman illa nan gidan.
To ina mahaifinta?
Ba ma tare da
To ki bata ma gurin dangin ki.
Ina tsoron gurɓacewar tarbiyyarta.
To, na ji. Za mu ba ki fom ki cike. Kuma akwai waɗansu 'yan kuɗi da ake biya.
Ranki ya daɗe, har da wani fom da ake cikewa?
Ai doka ce daga ministry, kin san kuma ba mu isa mu ƙetare wannan ba.
Shi kenan.
Ranki ya daɗe.
Sai ka kira Anti Maryam.
To, bismillah.
Ranki daɗe gani. To kin yi sabuwar 'ya. Sai ku je. Kin ji ko?
Ya sunanta? Baby Fadila Kasim Musa.
To sai ku je ki ba ta fom ɗin ta cike da kuma receipt ɗin biyan kuɗinta.
Shi ke. Na gode. Za a kawo cikin kayan.
Kai ne alƙawari.
To, har yaushe ma muka dawo duk balantana ki daga hankalinki.
Yaushe wa?
Sawa
Ranar Monday, Litinin kenan.
Lafiya.
Allah ya kai mu.
Hajiya, ni na imani da a ce Asiya ta san irin ƙaunar da nake mata. Da ta san irin wanda zuciya ta take tafasa. Da ba ta dama min kunun barko ta watsa min a fuska.
Ta sani. Kai baka san halin mace ba?
Ba a ji dan Allah. Kuma mu gudu muka bani dan Allah. Dubin kira da Allah. Wani wata.
Na Hasiya ba da kanka a sare. Ka je gida ka ce ya faɗi. Na Hasiya sha mamaki.
Yau Allah na.
A sha da hoton kake yawo guri guri.
Amma wani kan zuciya na ba ko ci.
Sai a ce za a haɗu Fanta a Coke kenan. Ita Fanta kai Coke.
Ba yan wata ne zan koma da ba. Idan Allah ya ga da aka nan kawo mata hawa rani. Ko hawan ki cuma ya.
Ni na tafi kan girki na ban iya abin da ka iya ba. Hasiya. Ba da kanka a sare. Ka je gida ka ce ya faɗi.
Anti Maryam. Na'am. Yawwa sannu, na gajiya da aka ji da yara.
Muna nan muna ji da su.
Adalla.
Amin.
To ta zo ne ɗaukar yarinya.
Allah sarki. Sai ki duba sai ki zaɓa ko?
Malama Hadiza, wannan ta yi mun.
Wanda dai wannan sai ki duba wata.
Saboda a ba haka ba ne. Yawanci mukan yi nazarin halayen yara ne kafin mu ba da su ga mutane masu son ɗaukar su. Idan har lallai ita kike so ki ɗauka, sai ki ba mu lokaci nan da sati 3 kafin nan mun yi nazarin halayenta, sai ki zo ki ɗauke ta.
Ni dai ina roƙon nan alfarma. Dan Allah, ba ma na yarinya. Anti Maryam, ku taimaka min. Ni dai ina son ta. Ni na yadda ai takarda ta alƙawari duk ranar da mahaifiyarta ta dawo zan ba da ita. Hajiya Hadiza, ki taimaka min.
Sai dai ki je ministry can wajen shugabannin namu, abinda suka yanke ni ma abinda zan yi aiki da shi kenan.
To za mu je can ministry ɗin da brigadier.
To,
Kenan. Ba komai, sai haƙuri ai. Yawwa. Fadila. Fadila.
Ya dai? Wannan da ruwa kike.
Fadila. Me ya miki?
Fadila.
Zai ƙwace miki biskit?
Haba Salmanu, kan kuwa za ku ƙwace mata biskit.
Maganar military school ko? Wato na yi ƙoƙari. Idan har ka ci jarrabawa, to dama zan kai ka military school.
Wajen mutum da rake.
A to ai da kyau. Ke ma na makarantar ko?
Da kyau.
Kaduna manya.
Kwankwana.
Brigadier, me kake nufi da wannan magana?
Wato akwai wani abu da nake gudu. Ke dai ki sa ido. Ba na son faruwar wata jallujo.